Bismillahirrahmanirrahim. Bango, babi na 13. Jumma na kuka ta ƙarasa kusa da gidan wanda tuni komai na ciki ya zama toka, komai ya ƙone ƙurmus. Ai kin ga irin ta nan, wannan ma ishara ce Allah ya nuna mana. Mutum ya yi ɗawainiya da mu kusan shekara, lokaci guda kin juya masa baya. Yanzu cikin ƙonannen gidan za mu zauna ko yaya? Lawan ya faɗa cike da jin haushi. Ta goge ƙwallar da ta zubo mata ta ce, ka manta faɗar Allah Ta'ala yana cewa duk wanda ya saka yaƙinin sa yadda da Allah ba zai taɓa tozarta ba. To, don haka kar ka ji komai, Allah zai kawo mana mafita. Sam Lawan bai san lokacin da ya ja tsaki ba ya ce, mafita ta nawa kuma? Bayan wacce Daɗi ya ba mu. Jumma ta girgiza kai ta ce, wannan ba mafitar da za ta ɓulle da mu ba ce. Alhajin nan ba mutumin kirki ba ne. Sake da baki Lawan ke kallon ta kafin ya ce, kin san da haka shine kuma tun farko kika jajibo sa? Dan Allah maman ki ijiye wannan tunanin naki gefe, mu koma can gidanmu. Babu inda za mu je, a nan za mu zauna. Bari tururin ya rage mu shiga mu share. Ni dai kam ba zan zauna a wannan toyayyen gidan ba. Tun kafin Daɗi ya sauya shawara zan je na ba su haƙuri. Babu inda za ka tafi Lawan. Kai a tunanin ka haka kawai zai baka kyautar motar 20 miliyan? Dole akwai abin da yake so a gare mu. Me fa yake so baya da ke? Maman, sai yaushe za ki fahimci Alhaji ke yake so? Ta katse shi ta ce, ai ba da aure yake so na ba. Can da ke yin abin da kika taɓa damuwa ba sai yanzu da za mu ci arziki. Lawan, wani abu nake yi? Jumma ta tambaye sa idan tana cikowa da hawaye. Kasa cewa komai sai sunne kai da ya san ba zai juri kallon da mahaifiyarsa take masa ba. Zargina kake yi? Na ce zargina kake yi? Uhum. Bai bata masa ba ya shiga ƙonannen ɗakin sai ya fara fito da abubuwan da suke na ƙarfi kamar kowanne da sauransu. Jumma kasa motsawa ta yi, wato Lawan dai zargin ta yake yi in ta gane. A tunaninsa kullum in ta fita yawon ta zubar take yi. A fili ta furta, ɗan cikina, ɗan cikina ke jifana da kalmar zina. Ko ne Jumma. Tana nan tsaye ta ji muryar Daɗi a bayanta. Wani irin juyi ta yi, saura kaɗan ta faɗi tsabar tsoro. Na zo na baku haƙuri, san abin da na yi ban kyauta ba. Ku je ku ci gaba da zama a can gidan da na baku, na yi maka alƙawari ko fuskata ba za ku sake gani ba. Ga katin kirana, duk da na san kuna da shi, amma idan buƙatar wani abu ya taso sai ku kira ni. Wani banzan kallo Jumma ta yi ma Daɗi kafin ta ce, mun gode da wanda ka yi mana ma tun farko, yanzu kuma ba ma buƙata. Tana gama faɗa ta nufi Lawan wanda ya fito ya yi tsaye yana kallon su. Wuce mu bar nan, ta faɗa tana jawo hannunsa. Gidan gaba ɗaya suka bari suka nufi gidan Basonib. Can suka zauna na ɗan lokaci kafin Jumma ta ce, na samo wata hanya wacce za mu tsira daga tarkon Alhaji. Zan sayar da gidanmu in ya so mu siyi wani can wata unguwar. Don muddin muka ci gaba da zama a nan ya soma bibiyar mu kenan. Cikan ki Lawan bai ce mata ba. Sai mutanen da ke hidimar shige da fice yake kallo. Jumma ta ja bakinta ta yi shiru ta ci gaba da tunani. Mafarkin da ta yi jiya ras ya dawo mata a kai. Wannan dalilin ya sa ta farga da waye Daɗi. Ka jira ni a nan, zan tafi na dawo, kar ka gusa. Tana gama faɗa ta fice. Ƙonannen gidansu ta koma ta buɗe sun duƙe ta ciro takardun gidan. Bata wani ci wuya ba aka saye gidan a wulaƙance, yayin da kuma a nan take dillalin ya yi mata hanya ta sayi wani ɗan ƙaramin gida mai ɗaki guda ɗaya tal, sauran kuma ta riƙe. Gidan bas ta koma, a inda ta bar na wannan ta tarar da shi yana bacci. Ta tashe shi tana mai tambayar shi, ka ci abinci? Kai ya girgiza mata. Bakin ƙofa ta tafi can sai ga ta da robobin abinci biyu. Ta miƙa masa ɗaya ta riƙe ɗaya. Shinkafa ce da jar miya sai ɓarin kaza a sama. Lawan ya wanke hannu ya fara cin abinci yana yatsuna fuska. A haka kuma ya cinye. Kuɗi ta ba su ya siyo musu lemon kwalba kafin su fita bakin titi. Taxi ta tsayar musu. Unguwar Agowe. Ta faɗa, mai taxin ya faɗi kuɗin da za a bashi sannan suka shiga. Lawan da ya bai ce komai ba har suka isa wani gida ɓarawon siminti. Ɗan ƙaramin makullin ta fiddo ta buɗe gidan suka shiga. Har suka gyara Lawan bai tambaye ta ba don kusan ma ya koma kurma. A can ɓangaren Daɗi kuwa tamkar ɗa da uba haka malam ya tsare sai yana masa faɗa. Tun shigowarka ƙungiya amma ka kasa jawo ra'ayin ko da mutum ɗaya ne. Tun farko sai da na ce ma matasa sun fi saurin kamuwa kan mata, amma ka nace ka ce wai matan na da son kuɗin tsiya. A yi haƙuri shugaba, zan yi ƙoƙarin juya akalar aikin ga ɗanta. Na ga shi ya fi uwar muradin kuɗi ma. Dadi ya faɗa kai a sinne. Shugaba Malam ya ja tsaki ya ce, sai ka yi ƙoƙarin gano inda suke, don kuwa a yanzu ran babu wani amfani da zai yi maka. Imanin matan nan ya hau sama ta yadda ba za mu iya.
Kafe ta ba. Ruhin ɗanta kuma ko code ɗinsa ba mu sani ba. Malin ke faɗa yana shafar wani madubi. Ko kaɗan ya kasa tantance masu inda Jumma take a yanzu. Ko an fara hasko ta sai wani haske ya dabaibaye ta. Can ma imaninta dan yana da rauni ne har muka ci galaba kanta. Yanzu kam ta gane plan ɗinka. A daren jiya na tura mata ruhin Ram don ya yi amfani da ita. Sun zo dab da zai fara sex da ita ta farka daga bacci. Shugaba, Malin ya dafe goshi. Ka kwantar da hankalinka shugaba, zan yi bakin ƙoƙarina. Malin ya katse sa ta hanyar cewa, kullum haka kake faɗa. Dole a ƙara ma Favour ƙarfin iko. Da haka ya zame ma dole ka fara neman mahaukacin yayanka tun daren yau. A firgice Dadi ya ɗago ya kalli Malam. Murya na ɗan rawa ya ce, luwaɗi kuma da yayana? Kai, ba zai yiwu ba. Dadi bai gama rufe bakinsa ba ya ji wani abu ya cike zuciyarsa ya fita ta baya. Ash, ya furta ya ɗan dafe gun. Malam ya juya baya ya ce, a cikin ƙungiya babu abin da ba zai yiwu ba. Sannan ka iya bakinka, ba komai ake faɗa a nan ba. Duk abin da ka ji na furta to kawai ka fara tunanin hanyar da za ka bi ka aikata shi. Don haka ƙarfe 2n dare ina buƙatar ganin ka a ɗakin Adams. Ka neme sa ta baya. Haka kawai Dadi ya ji babu daɗi har ƙasar ransa, sai dai babu yadda ya iya, haka ya dawo gida. Shira ta tarbe sa da murna yayin da Farida ta yi tsaye tana kallon su cike da sha'awa. Sosai rayuwar birni ke burge ta. Sannu da zuwa, Farida ta faɗa tana wani kashe murya. Da sauri Dadi ya kalle ta, wani murmushi ta sakar masa. Abin yayi matuƙar basa mamaki. Duk da dai ya jima da ciwon sha'awarta a zuciya. Lafiya lau, ya shirye-shiryen tafiya ƙauye? Ta ɗan yamutsa fuska ta ce, ina ga fa ba zan je ba tunda an ce rantiri ɗinmu ba zai jima ba. Duk sati 2 ne. Zan je ko one week sai za ki je ko one week sai ki yi mu dawo. Ya faɗa yana kashe ido. Ta yaƙe haƙora tana jin daɗi. A can Mara kuwa sosai Bashir ya mayar da hankali kan karatunsa. A zuwa yanzu ya iya Larabci kai ka ce Balarabe. Da taimakon abokansa Larabawa har ya iya addu'o'i da yawa. A sannu a hankali karatun addini ya ratsa zuciyarsa. A duk lokacin da ya tuna abin da Badiya ta yi masa sai ya ta istighfari yana neman yafiyar Ubangiji. Suna zaune shi da abokinsa Zain suna karatun Alƙur'ani. Zain ya dubi Bashir ya ce, ba ni labarin ka mana. Kamar yaya na baka labari na? Ai ka san komai nawa. Zain ya yi murmushi ya ce, amma baka bani labarin gadon gidanku ba na Fountain. Ga alamu nan sun nuna kuma kun taɓa tsafi da kuma harkar al'adu. Kallon ban gane ba Bashir ya yi kafin ya ce, tsafi kuma? Tab, Allah tsare ni. Murmushi Zain kuma yi, don Allah ka koma can ƙasar ku. Ina so ka ajiye hankalinka da kyau ka gane waye ya sa ka a wannan halin. Ya ja tsaki ya ce, don Allah mu bar wannan magana. Zo ka min ƙarin karatun. Bashir ya faɗa yana mai buɗe Alƙur'anin hannunsa. Cike da murna Amir ya fito daga jirgin. Ya shaƙi numfashi yayin da iskan garin su ke ratsa jikinsa. Direban gidansa ya yi saurin ƙarasowa ya kwashi gaisuwa haɗi da kayansa. Amir na zaune a baya ya shaida ma direban unguwar da za su fara zuwa kafin ya sauke sa gida. Da kwatance har suka iso ƙofar gidan su Jumma, wanda tuni an baje gidan an fara yin barguna. Ido Amir ya mutsitstsike shi da ke yin murna a yau zai ga Jumma, sai kuma ya tarar da abin da ya saka zuciyarsa fara yin rawa. Ya buɗe mota ya fito bayan ya yi musu sallama ya ce, don Allah Juma nake tambaya wacce ke da wannan gidan. Wani mutum da ke can gefe da su ya ce, ai ta jima da sayar da gidan tun da ta yi gobara. Bakin Amir har rawa yake wajen tambayar, don Allah ko ka san inda ta koma? Wallahi ban sani ba. Na gaskiya ina ga ta bar garin gaba ɗaya. Zuciyar Amir ta ƙara gudun buguwarta. Da ƙyar ya koma mota, direba ya ja su zuwa gida. Idonsa sun kaɗa sun yi jawur. Yana shiga falo a maimakon ya samu tarban mahaifinsa sai dai akasin haka. Alhaji Tambari na can yana yi wa Maryam fyaɗe, sai ihu take tana neman taimako. Rai ɓace Amir ya fita ya bar gidan, direct gidansa ya nufa. Wani irin jiri ne ya ji yana ɗibarsa. Rayuwar da suka yi shi da Jummarsa kafin ya tafi France ta dawo masa a kai. Ya saki murmushi ya furta, ina son ki. Ya zauna a daidai kujerar da ta zauna wancan lokacin. Ɗakin a gyare yake saboda tun kafin ya tafi ya bar ma mai gadin sa key. Dama can shi ke kula da gidan. Wanka ya shiga, bayan ya fito ya kwanta kan bench. Moment ɗinsa sam ya ƙi gushewa daga kwanyarsa. Yunwa yake ji amma sam bai ji zai iya cin wani abu ba. Mai gadin sa ya kira ya ba sa card identity ɗinsa don ya tafi can service ya yi masa refresh ɗin layinsa. Bai wani jima ba ya dawo da sabon layin. Jikin Amir har rawa yake saka sa a waya ya buɗe Google. Hotunan Jumma da ya ɓoye ya shiga ya ciro. Kallonta shi ya sanyaya masa zuciya. Alhaji Tambari ya kira sa, a dole ya koma can gidan. Daga zuwan ko ka bari mu ga juna shine ka shiga gari, ya faɗa yana rungume ɗansa. Amir ya ɓata rai ya ce, "Papa, ni wallahi ban jin daɗin garin. Inda ma ni da ma ban dawo ba." Murmushi Alhaji Tambari ya ce, "Saboda ban so ka yi rayuwa a nan dama na tura ka can. A duk lokacin da ka yi ƙoƙarin dawowa kuma sai na hana ka. Na ji daɗi sosai da na yi nasara." Da mamaki ya kalli Papa ya ce, "Don me ba ka so na zauna? Ni fa dama saboda mai shiga na dawo, kuma na tarar da gidansa an baje shi. Don haka cikin satin nan zan koma don ban ga amfanin dawowata ba." Mayar na gama faɗa ƙwalla ta zubo masa. Allah kawai ya san irin son da yake yi wa Jumma. Amir kuka akan mace? Wace ce wannan har ta sa my lovely son kuka? Amir ya ƙanƙame Papa ya fara rera kuka mai ɗigi. Hankalin Alhaji Tambari ya yi mugun tashi ne ya shiga tambayar Amir. Amma sam ya kasa yin magana saboda kuka ya ci ƙarfinsa. Damuwa haɗi da yunwa suka haɗu suka ruguza Amir. Kwanciyar hankali tuni ya ƙaure ma Alhaji Tambari. Amir ya gwada masa hotonta da sunanta ta madubin tsafi ya shiga bincike, sai dai kash hasken da ya dabaibaye Jumma ya hana su sanin abin inda take. Duk yadda Alhaji Tambari ya ɗauki al'amarin to ya wuce haka, don kuwa Amir a dole aka kwantar da shi a asibiti. Magani ake amma kusan a banza, dole suka bar ƙasar. Kulawa ta musamman aka fara baiwa Amir da taimakon Dr. Sara ya ɗan rage damuwa, abinci kuwa iyakarsa lemu. Tarba mai kyau ya samu gun Maryam, wacce yanzu har ta saba da irin rayuwar da Alhaji Tambari ya koya mata, wato karuwarsa. Yana cin abinci yana kallon Maryam, wacce ta yi kyau ta yi fresh, sai wani ƙyalli take. Ta dube sa ta ce, "Alhaji na, irin wannan kallon kamar baka taɓa gani na ba." Ya ɗaga gira ya ce, "Kin yi min kyau ne sosai yau." Cike da jin daɗi ta ce, "Kai ma ka yi kyau." Bai kai ga cewa komai ba wayarsa ta ɗau ruri. Malam ne da sauri ya tashi ya fita. Dawowar da bai kuma yi ba tun Maryam na zuba ido har ta haƙura. "Na kirawo ka nan ne don na shaida ma muna buƙatar jininka a matsayin sacrifice," Malam ya faɗa. Hankali tashi Alhaji Tambari ya ce, "Kar ka ce haka shugaba, Amir shi ɗaya ne tal ɗana, gaskiya ba zan iya bayar da shi ba, gwara na ba da ruhina." "Ni ban ce Amir ba, sai dai ɗan cikin karuwarka. Muna buƙatar ka ciro mana shi da hannunka." Wa Maryam ciki ne da ita dama? Alhaji Tambari ya tambaya. Malam bai ba su amsa ba sai juyawa da ya bar sa nan tsaye. Haka kawai Alhaji Tambari ya ji sam babu daɗi a ransa. Shi kansa bai san lokacin ba ta yaya son Maryam ya shiga ransa. Ƙila dan shi ya karɓi budurcinta ne ko don menene? Oho, lokacin da ya isa gida a kwance ya tarar da ita kan salon tana bacci. Kumatunta ya shafa kafin ya sakar mata kiss a goshi. Ta yi juyi ta ɗan gyara kwanciyarta saura ƙiris ta faɗo. Alhaji Tambari ya tare ta. Cike ya ɗauke ta ya kai ta bedroom ya shimfiɗe. Wanka ya shiga ya sakar ma kansa shower. An ce ya ba da matarsa ya ba da. An hana sa yin aure ya ɗauka. Amma sharaɗin cire ɗan cikin Maryam ne sam bai ji zai iya ba. Ba zai iya cutar da ita ba. Cutarwar da ya yi mata sun isa. Tunda ta zo Togo har yanzu bai bari ta je ganin gida ba. Baya ga wannan ya aika ma Anna wacce ta kasance kaka a gunta maciji ya kashe ta. Ya yi ajiyar zuciya, damuwar Amir ma kawai ta ishe sa. Kullum cikin neman hanyar da zai samo masa muradin ransa Jumma yake, amma abu ya ci tura. Jumma ta tsayar da hankalinta waje ɗaya. Ita ɗin malama ce, ta yi karatun addini sosai, wanda ta dalilin hakan ne ɗansa Lawan ya tashi cikin gata mafi daraja, wato ilimin addini. Karatun addini ta mayar da shi baitin da take sa zuciyarta sukuni, sam ba ta fita balle ta yi cikin shigar fitar tsiraici. In tana son kayan cefane Lawan take aika, wanda a yanzu ko babur ɗin bai da. A kullum cikin yi masa huɗuba take, sai dai sauraron ta ne kawai yake, zuciyarsa zugi take masa. Ya kasa ɗaukar wannan jarabawar ta dawo irin rayuwarsu ta farko. Jumma kwance kan tabarma wayar hannunta ta shiga latsawa har ta zo kan lambar Amir. Kira ta danna sai dai bai shiga kamar kullum. Ta goge hawaye tana jin tsananin sonsa yana taso mata. Lawan ya taɓe baki, "Ni zan fita, ina son tafiya neman aiki ko da village ne." "Tunda haka kika zaɓa mana." Ta ɗago ta dube sa sosai ke mamakin Lawan yanzu sam bai yi mata ladabi kamar da can farko. "Allah ya sa ka fita a cikin sa'a, ka ji tsoron Allah, kar ka nemi kuɗi ta hanyar haram." Wani Maƙoƙon baƙin ciki ne ya tokare masa wuya. Wai nasihar da yake